Barkanku da zuwa Jarumar Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rumbun ƙaya kashi na 4. Shiru ne ya biyo bayan hakan a cikin motar, baka jin motsin komai, tamkar babu kowa a ciki. Hannu Adam ya sa ya kunna Bluetooth ɗin motar, ya yi connecting da wayarsa. Hakan ya ɗauke shirin da suka yi, ya maye gurbinsa da waƙoƙin kudancin Najeriya. Daidai wani roundabout Aryan ya ce su tsaya. Direba ya faka, suka yi shiru. Bayan mintuna 5 Kamal ya ƙaraso a motarsa, ya yi parking a bayan su, sannan ya ce ya zo. Shi da Shahida ƙanwarsa da hajiyarsu ne daga asibiti suke, abin da ya hana shi shigowa yau kenan. Sun kai hajiya ta ga likita. Buɗe ƙofar yayi, sannan ya ce ta fito. Ta fito a sanyaye, suka nufi motar Kamal ɗin. Har ƙasa ya durƙusa ya gaida hajiyan, ta amsa, sannan ta saka musu albarka, suka gaisa da Kamal, sannan ya ce ta shiga motar. Shiga ta yi, ta zauna a gefen hajiyar, ta gaishe ta, shi kuma ya juya ya koma motarsa, suka bar wajen. Suna isa airport ɗin daidai lokacin jirgin su ya sauka. Tun kafin ma Aryan ya samu damar fita, Adam ya fice daga motar cikin yanayin bacin ran abin da Aryan ya din yayi masa. Sai dai tun da ya nufi wajen da daɗin yake, ya saki fuskar sa kamar babu abin da ya faru. Ya kuma tabbatar da idan daɗin ya fito, da shi zai fara arba kafin Aryan ɗin, ya kuma san hakan zai ƙara zama a gare shi. Hango fitowarsa ya sa shi nufarsa da farin cikinsa. Tare daɗin yake cikin tawagar manyan abokanan kasuwancinsa, cike da tsananin girmamawa da ƙasƙan da kai ya tare su da gaisuwar da har durƙusawa can ƙasa yayi, wanda hakan yake ƙara samar masa da fada a zuciyar daɗin, dan shi mutum ne mai matuƙar son girmamawa da sanin ya kamata. Shi yasa a koda yaushe suke samun matsala da Aryan, dan shi duk irin waɗannan abubuwan bai iya su ba sam. Kamar yanzu ma sai gashi ya nufo su, yana tafe yana amsa waya, sai dai yana cike da wani irin haiba da kwarjini da kowane lokaci yake samun galaba akan Adam ɗin da duk ƙudure-ƙudurensa. Ganin sun hango shi sun ya saka shi katse wayar da suke yi da Nabila da yayi Nabila, ya nufe su cikin tafiyarsa. Idanu duk suka zuba masa har Adam ɗin. Hakan ya saka shi jin ya takura sosai, ya ɗan risina kaɗan ya gaishe su, suka amsa babu yabo babu fallasa. Hakan ya ɗan ɓata ran daɗi ganin irin tarbar da suka yi wa Adam ba irin ta Aryan ya samu ba. Hakan kuma baya rasa nasaba da shi yadda Adam ɗin ya zo yi musu, fuskarsa a sake cikin iya mu'amala da mutane. A wajen shiga mota daɗi suka rabu da sauran. Adam ya karɓi kiɗin direban da ya kawo su, ya shiga wajen tukawa yana jaddada shi ne zai kai daɗi gida. Dariya suka yi shi da daɗin, dan shi komai Adam yayi yana burge shi sosai. Ya san duk abin da zai yi dan ya faranta ran daɗin nashi ne. A dole ba dan Aryan ya so ba ya shiga gaba gefensa ya zauna, shi kuma daɗi ya hakimce a baya yana ci gaba da nazarin halayen Aryan da duk da ba wai yau ne karo na farko da ya fara fuskantar hakan daga gare shi ba. Amma kuma yau sai ya ga ya sauya masa sosai, ya nuna matuƙar yanayin damuwa a tattare da shi. Ya san damuwarsa ba ta raba ɗayan biyu akan abin da ya ƙwallafa a rai ne. Yake ganin idan bai cimma ba tamkar ba shi da wani amfani a duniyar ma baki ɗaya. Dalilinsa kenan na sake komawa karatu a karo na uku. Yayi karatun da yake da yaƙinin samun cikar burinsa ta wannan hanyar. Sai dai katse shi da daɗin yayi ya kuma gindaya masa sharuɗa masu yawan gaske, ciki har da dawowa yayi aiki a ƙarƙashin kamfaninsa, wanda hakan yayi matuƙar takure shi. Sai dai a duk wani abu da daɗin zai saka shi ko ya ginda ya masa, to baya taɓa ƙetara shi. Shi ɗin mai matuƙar biyayya ne a gare shi, ko da kuwa ga mahaifin nasa, dan har kwanan gobe yana cikin mutanen da yake zargi wajen salwantar da rayuwar mahaifiyarsa mai tsananin so da ƙaunarsa. Shi yasa komai ya tsaya masa cak, dan yana rayuwa ne kawai a ƙarƙashin ikonsa, ba wai dan yana so ba. Sai dan cika umarnin Allah da ya ce lalle ya zama wajibi 'ya'ya su yi wa iyayensu biyayya akan duk abin da bai saba wa Allah ba. Hirar da ke wakana tsakanin daɗi da Adam ɗin yake sauraro cike da kulawa. Daɗin yake sauraron shi yana kuma amsa masa daidai kamar yadda yana hira da abokanansa makusanta. Aryan yakan yi mamaki idan ya ga yadda daɗi yake sakewa da Adam, ya bashi dukkan yarda fiye da kowa a duniyar nan. Yayi matuƙar yarda da shi har ta kai baya iya ganin iyawar kowa sai ta Adam ɗin, duk da dai shi Aryan zai iya rantsewa da wayensa ba zai iya tuna wata hira doguwa da ta haɗa shi da daɗin ba. Dan baya jin akwai wani abu da za su iya tattaunawa akai idan har ba maganar mahaifiyarsa bace ba, tunda kuma ya ƙi zancen ya sa ya ce masa baya so tun da sannan ya bar shi, bai kuma sake tada masa maganar ba ko da wasa. Shi yasa duk abin da ya zo masa da shi to kawai yake cewa ya aiwatar ba tare da wani dogon nazari ba. Shi yasa magana a tsakanin su bata fiye tsaho ba kwata-kwata. Muhammad dan waigo da kansa yayi bayan motar haɗe da amsawa a lokaci guda, "Na'am, akwai wata matsala ne?" Matsala ya tambayi kansa, kana ya dan ya manta rabon da ya ci irin wannan tambayar daga bakin daɗin. Ai shi a kullum a cikin matsala yake, shi dai babu wanda ya damu da ya fuskance shi, ciki kuwa har da yayi Nabila da yake ganin kamar ta fi yadda da uzurin Da daɗin ya bayar, shi yasa a kullum take dakushe shi a duk yunkurin da zai yi. Duk a zuciya yake wannan tunanin a cikin 'yan daƙiƙun da ba za su gaza 15 ba. A fili sai ya hau girgiza kansa kafin ya ce, "Babu wata matsala. Ka gane kuwa abin da nake nufi? Maganar kamfani nake yi. Ina fatan daga ɓangaren ka babu wata matsala, dan shi Adam yana bani details da duk abin da ya faru a rana, kuma na tabbatar da cewa yana ƙoƙari sosai." Oh, ya raya a ransa, ashe ba tasa matsalar yake nufi ba, ta aikin da ya saka shi ce. Dan murmushi yayi kaɗan mai ciwo wanda ya tsaya a iyakar leɓensa, sannan ya ce, "Alhamdulillah, babu wata matsala. Good, sai ku ci gaba da kula da komai, dan zan kwana 2 gaskiya ban shigo kamfani ba, domin Dr. Mubarak ya ce ina buƙatar hutu, dan haka zan samu hutu sosai. Allah ya ƙara sauƙi Daddy, babu wata matsala, ni da Aryan za mu tsaya tsayin daka wajen ganin komai ya tafi yadda ya kamata. Bana jin ka Adam, na san zaka iya, shi ma zai iya Daddy. Duk da dai sabo ne shi a system ɗin, amma na ga ƙwazonsa gaba ɗaya da baka nan ɗin nan yayi duk abubuwan da suka kamata da iyakacin ƙwazonsa." "Okay Daddy," ya ce a gajarce, daga wayarsa da take ƙara. Kallon Aryan ɗin Adam yayi a fakaice, yayi dariya kaɗan. Ko dagowa Aryan bai yi ba bare ya kalli ɓangaren da Adam ɗin yake, tunda ya fara maganar har ya dire ta. Sai da ya shi da ya riga ya san duk wani motsin Adam ɗin, babu wani abu da zai yi ko ya yabe shi har ya yi masa daɗi, tunda ya riga ya san ƙarya yake yi, ba kuma wai har zuciyarsa yake yi ba, tsabar makirci ne. Yana jin daɗin na jinjina masa bayan ya gama wayar, amma yayi kuma ya ki cewa komai. Shi dai burinsa kawai a isa gida ya samu ya zame, don ko cikin gidan baya son shiga, musamman da ya san dukkan su za su zo su haɗu waje ɗaya ne, dole Hajiya Zinat za ta yi wani abin da daɗin zai iya ganin bakin sa. Shi yasa baya taɓa yarda zama inuwa ɗaya ta haɗa su. Tun bayan da yayi wayo ya ƙara sanin ciwon kansa, ya gano irin baƙin fentin da take goga masa a duk sanda ta gan shi tare da daɗin. Daga baya ya tsaya, Adam ya ɗauki security ɗin daɗin yayi gaba. Juyawa daɗi yayi ganin yana tsaye ya ce, "Mu je ciki." Babu yadda ya iya, haka ya bi shi a baya har suka dangana da cikin gidan. Hajiya Zinat na tsaye a falon cikin mutukar ado, ta sha kwalliya irin wadda take ciki a kowane lokaci, musamman idan daɗi yana gari. Da sauri ta karaso tattare shi, ta jingina kaɗan da jikinsa cikin farin ciki da murnar ganinsa. "Sannu da hanya, Your Excellency." "Sannan mahajiya, kuna lafiya?" Ya ce yana zama. Ta yi saurin zama a kwiɓinsa, ta lankwashe murya cikin kisa da kisisi na ta shiga gaishe shi. Hannunta ta kai saman kansa ta zare masa hular kansa. "Wanka ko abinci, Alhaji?" Waigowa ya ga Aryan ɗin yana tsaye amma ya ba su baya. Muhammad da Am ya juyo suka haɗa ido da Hajiya Zinat, yayi saurin ɗauke kansa daga kallonta, ya bawa daɗi dukkan attention ɗinsa. "Ka je kawai, zan neme ka da daddare." Da sauri yayi gaba, dan dama jira yake yayi saurin yin hanyar fita. Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta ci gaba da shafa kan daɗin zuwa gemunsa, tana lanƙwasa jikinta cikin salon da ta san yana tafiya da daɗin sosai. Shi kaɗai haka yake ta jin tsaki har ya fice daga gidan a ƙafa, don bai ɗauko mota ba, kuma baya buƙatar motar kowa a gidan, duk da ga motoci nan, amma shi a komai ya fi son nasa. Gidansa ya nufa wanda ya kasance mallakin mahaifiyarsa, shine asalin gidansu da suka fara zama a nan ne, kuma duk wani tarihin rayuwarsa yake a nan ne yake samun nutsuwa, sannan a nan ne hankalinsa yakan tashi idan har memory ɗin abin da ya faru a baya zai dawo masa. Babu kowa a gidan, don ko haya bai yarda ya saka ba, sai baba mai gadi da iyalansa da suke zaune a boys quarters, suna kuma kula da gidan har yanzu sosai. Baya kwana 2 bai ziyarci gidan ba, a nan yake duk wani shiri da tanadinsa, a nan kuma yake ajiye duk wani abu mai muhimmanci a wajensa. Knocking yayi a gate ɗin, sanda mai nafiya ya sauke shi, baba mai gadi ya leko, ganin shine yayi saurin buɗe masa ƙofar ya shigo. "Sanda zuwa, sani da aiki baba. Yau ban tsammaci zuwanka a wannan lokacin ba, Allah ya sa ba wani abu ba ne ya faru, dan na ganka a kafa." "A'a, babu komai, motar na office, zan dan huta ne, anjima sai na fita. Malam Rabi'u zai kawo motar anjima kaɗan, idan ya zo ya ajiye ta kawai, ina ga zan dan samu bacci." "Okay, a fito lafiya," ya ce masa yayi gaba, shi kuma ya koma bakin aikinsa cike da tausayin Aryan ɗin. A falon ya yada zango ya kwanta a rigingine yana kallon saman pop ɗin ɗakin. Yana kallon saman POP ɗin ɗakin falon, shi kaɗai san abin da yake ji a cikin zuciya da gangar jikinsa. Ba abin da yake masa yawo a cikin ƙwaƙwalwarsa, baya iya control ɗin fushinsa, wanda yana cikin abubuwan da yake matuƙar takura shi. Abu kaɗan sai ya hau ya yi ta ƙunci wanda yake sake kashe masa ƙwarin gwiwarsa. Sai dai a duk fushin da zai yi baya taɓa nadamar fushi akan cin amanarsa, baya ƙaunar cin amana, haka kuma baya yafewa duk wanda ya ci amanarsa. Shi yasa har gobe ya kasa haƙura da duk abin da suka yi masa, yake kuma kaffa kaffa da duk wanda ya san zai iya cutar da shi. Me Adam yake nema a wajen yarinyar nan ne? Abin da ya faru ɗazun ne ya faɗo masa. Yayi tsayi yana tunani ko zai iya gano wani abu, duk da ya san maitar Adam ɗin akan mata, amma kuma wannan karan ya ga abu mabambanci a tattare da kallon da Adam ɗin yake yi mata. To amma menene nasa? Me yasa zai shiga tsakani? Saboda a ƙarƙashin ofis ɗinsa take, shi yasa yayi hakan.
Zuciyarsa ta tuna masa da dalilin, to amma kuma idan ita ma ta amince da Adam ɗin fa? Wata zuciyar daban ta sake tunasar da shi. Tsaki ya ja ya miƙe yana wurgi da fulo da yake kan kujerar yayi hanyar bedroom. Ba zai taɓa yarda har wata shakuwa ta shiga tsakaninta da Adam ba, idan kuma hakan ne sai dai ta koma aiki a ƙarƙashin ofis ɗin Adam ɗin. Dan shi ba zai iya zama da duk wanda yake zaune inuwa ɗaya da Adam ɗin ba. Wannan dalilin yasa ya bar wa kansa da hakan ya samu bacci ya ɗauke shi, wanda bai farka ba sai kusan ƙarfe 3. A kasalance ya watsa ruwa haɗi da alwala ya zo yi sallah, sannan ya ɗora kansa a gefen gadon cikin yanayin rashin ƙarfin jiki. Ya ɗau kusan minti 30 a haka. Yana jin wayarsa tana neman agaji, sai da ya ji tana neman takura ta sannan ya miƙe ya ɗauke ta. Ya ɗauko ta a gefen bedside ya duba call ɗin ya ga kiran yaya Nabila ne. Sai Kamal wanda dama ya san a cikinsu ne duk kiran da ake masa. Bai bi kiran ba sai da ya fara zuwa kicin ya samarwa da kansa shayi, ya haɗo da kofi ya dawo ɗakin ya zauna sannan ya bi kiran nasu. Tare suka yi sallar la'asar da babu mai gadi sannan ya dawo ciki ya buɗe sif ɗinsa inda ya aje duk wani muhimmin abinsa, ya jawo takardar da ya saka a ƙarshe ya sake duba su. Suna ɗauke da sa hannun mutane ne guda huɗu wanda yake ɗauke da yarjejeniya da aka kulla ta cikin aminci da yarda da juna. Wajen da amminsa ta saka hannu ya ƙurawa ido a hankali ƙwalla ta biyo gefen idonsa, ya yi saurin saka hannu ya share sannan ya ci gaba da naƙartar saka hannun da yake kusa da na daɗi. Nasir Matawalle ya furta a can ƙasan makoshinsa, yana nan yana jiran fitowarsa duk da rashin bashi dama da yi akan duk abubuwan da ya je masa da su, amma ba zai taɓa gajiya ba ko karaya ba, zai jira shi har zuwa lokacin da zai gaji da nacinsa ya bashi abin da ya daɗe yana jira, sannan ya kai shi ya ga mutane mafi soyuwa a gare shi idan ka cire amminsa da yaya Nabila. Ajiye komai yayi ya rufe ya mai da kiɗin inda yake, sannan ya sauka ya sauya shigarsa zuwa ƙananan kaya ya bar gidan zuwa wajen Kamal da yake jiransa a Shoprite tun ɗazu. Raihana kuwa a gajiyar likis ta koma gida, ga uwar yunwa ga ranta da yake a cunkushe, ko abincin kirki kasa ci ta duk da yunwar da take ji. Ta zauna shiru tana bitar abin da ya faru ɗazun. Wajen la'asar ta tashi ta je ɗakin Addan Maimuna ta tambaye ta abin da za a dafa da daddare, duk da ba ko da yaushe ne take shiga kicin ɗin ba. Amma in dai tana nan tana taimakawa sosai a yi duk aikin da za a yi da ita. Ba za ta zauna ta lafiya komai sai dai a yi mata ba. Tuwo ta yi miyar kuɓewa dab da magariba ta gama ta shirya kicin ɗin tsaf, sannan ta ɗora indomi don ba ta jin cin tuwo kawai, gashi kuma tana jin yunwa. Tun da rana bata wani ci abincin kirki ba, tana cikin cin indomi din ne oga Kamal ya kira ta, ta daga da yakinin dalilin da ya saka shi kiran nata. Hakuri ya bata akan abin da ya faru ɗazun, ya kuma yi ƙoƙarin nuna mata sam hakan ba halin Aryan din ba ne ba. Shi kansa bai san dalilin da ya saka shi yayi abin da yayi ba har haka, amma sam tsakaninsa da ma'aikatansa ba haka ba ne ba. To ta dai ji shi ne ba dai wadan ta yarda ba, dan ita bata ga abin da ya faɗa din ba, tunda dai ita bai mata ba. Tattara wajen ta yi ta kai flash ɗin kicin ta ɗauraye shi, sannan ta dawo falon ta samu su Muhammad suna kallon bal, ta zauna kawai dan idan ta koma ɗakin ma babu abin da za ta yi. Ga Amina yau ba ta dawo ba, ta tsaya gidan Anti Salaha babbar yayarsu, wataƙila ma ta kwana a can. Rashin neman sa da daɗi bai yi ba ne jiyan sai ya zata ya manta, ya ci gaba da sabgogin gabansa yana raba kafa ya je nasa ofis ɗin ya je na gida. Baya shigowa gidan sai dare sosai, kuma baya son abin magana. Haka kuma da safe da wuri yake ficewa ya wuce gidansa ya karasa shiryawa a can, daga nan ya tafi aiki. Haka yake yi a kwana biyun, sai dai yau yana shigowa sai ga daɗi a falon ƙasa shi da Adam da tarin takardu a gaban su. Daga gani wani muhimmin aikin suke yi tunda har suka kai wannan lokacin. Jiya yi kamar ya juya amma babu hali dan sun riga sun gan shi. Karasowa ya ciki ya durkusa ya gaida daɗin wanda ya amsa masa, idanuwansa na kan wata takarda, sannan ya ce ya zauna. Kallon juna suka yi shi da Adam kafin ya zauna yana zuba wa takardar ido yana son fuskantar dalilin zaman nasu. Kai da nace ka same ni da daddare shikenan sai ka yi batan dabo yau kwana uku. Shafa sumar kansa yayi ya dan yi yaƙe kaɗan sannan ya shiru bai ce komai ba. Ya tabbata dai a gidan kake kwana, ni ne dai baka son haɗuwa da ni ko? Sai ka shigo late kafin nan kuma ka fice da sassafe. Ba haka ba ne ba. To yaya ne har yanzu maganar nan ce dai Muhammad, ba za ka haƙura ba ko? Shiru yayi kamar ruwa ya cinye shi dan bai zaci daɗi zai ɗauko maganar ba a irin wannan lokacin, bai taɓa kawo hakan da ya dan ya gwammace ya fasa shigowar da ya san haka ne, ko yi wata ƙaryar da zai samu ya zille. Ya kamata ka sani ban amince ka yi wani abu akai ba, na faɗa maka ba tun yau ba. Ka bar wannan maganar kawai, amma na lura kamar baka ji. Abin da ya riga ya wuce ya riga ya wuce, tsaurara bincike ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Don haka bana so ka bar maganar nan, na faɗa maka ka bar ta tunda ba a kanka aka fara mutuwa ba. Ba kuma zai zama na ƙarshe ba. Kana gani na iyakar ƙoƙari na akan kes ɗin nan, kuma an tabbatar da kanta ta kashe kanta. Binciken 'yan sanda kenan, likitoci da duk ƙwararru akan fannin ya tabbatar da haka akan kishi. To me kuma kake so na yi kuma akai? Ko Ko kuma kana nufin ban iya ba, kai ne ka iya? Kansa a ƙasa, zuciyarsa na yi masa wani irin harbawa. Lokaci ɗaya yanayinsa ya sauya, ya dinga jin wani irin tashin hankali na bujiro masa. Maganganun da ya tsani ji a rayuwarsa, a ce wai ta kashe kanta da kanta. Wani mara tunanin ne zai yarda da hakan? Ta ya kishi zai sa ta kashe kanta? Memory ɗin abin da ya faru ne ya shiga dawo masa filla filla. Muryar ta raɗau tana neman taimako cikin tsananin wahala da galabaita. Sunansa da take kwalawa kira ya shiga yi masa amsa kowa a kunne, tamkar a lokacin take kiransa, tamkar a lokacin komai yake faruwa. Idanuwansa ya rintsi, ya hango ta kwance a cikin jini, cikin tsananin jinin da bai taɓa ganin irinsa ba. Aminsa a kwance, an mata yanka irin wanda ake yi wa rago. Jikinsa ne ya haurawa sosai, gumi ya shiga keto masa. Adam ne ya fara lura da halin da yake ciki, yayi saurin ankarar da Daddy, dan tun san da ya fara masa maganar bai ko kalle shi ba. Zabura yayi cikin tashin hankali, ya watsar da takardun hannunsa, suka yi kan Aryan din suna ƙwalla kiran sunansa. Kira dakta, kira likitansa Adam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.